Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan tasha mai suna Kogin Ilimi. Kuna tare da ni yan Bangim. Taimaka ka mana subscribing, following, liking da sharing domin yan uwa da yawa su amfana. Yi comment don ba mu shawara ko ƙarin bayani ko kuma tambaya. Mun gode. Darasinmu da ya wuce mun tsaya a kan yadda ake ɗaure gaɓa. Insha Allahu yau za mu ci gaba. Yau za mu tashi a kan yanayin yadda ake ɗaura gaɓa. Bari mu fara, mun ɗauko tun daga farko, yanzu za mu tashi a kan ha, hi, ho, hu, he. Ga shi nan, kun ga ha, hi, ho, hu, he, ko? To kun gani H da A shine ha ko? To kun ga na ɗaure shi da mene? N, N, ha, ga N, ha, N, ha, N, han, hin, hon, hun, hen. Nan ha ga M, ham, him, hom, hum, hem. Ha ga S, ha ga S, kun ga S, has, his, hos, hus, hes. Nan ha aka ɗaure shi da R, R, ha, ga ha nan, ga R, kalmar R. To kun ga har, hir, hor, hur, her. Nan ha ne aka ɗaure shi da kalman L, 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 kun ga L, kun ga hal, hil, hol, hul, hel. Kuna ganewa ko? To, nan kuma, to nan a Hausa akwai abin da ake ce, kun san, kun riga da kun san ɗauri. To yawanci ɗauri ba a ɗaure kalma, wasali baya ɗaure ɗan uwan shi wasali, sai dai wasula biyu ne kawai suke ɗaure ‘yan uwansu wasula. Su ne akwai U, akwai I. Yawanci in dai a Hausa ne, su biyu ne suke iya ɗaurewa. Kun ga? Amma kun ga wannan, in kuka ga wannan alama ba ɗauri ake nufi ba. Gaɓa ne za ka ɗauko wani wasali aka haɗa shi da shi, ba wai ɗauri ba. Kun ga ha, sai aka ɗauko wasalin a. Ha, a, ha, a, ha, a. To in kuka ga nan ƙasan fa, ha ne sai aka ɗaure shi da U. Kun ga ya dawo hau, hau, hau. Kun gane ko? Inda a ce na sa ɗin kwama a nan, inda na sa wannan kwama da ake, alama da ake a saman nan, to ba ya dawo hau ba kenan, ya dawo ha, u, ha, u, ha, u. Amma kun gani da yake babu wannan alama na saman nan kamar da yadda na yi a nan, kun ga ya dawo hau. Nan ma kun gani ha ne da I. Kun ga ya dawo hai, ha da I, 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 hai, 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 hai. To kun gani. In ka sa alama nan ba ɗauri ba ne, ya nuna cewa sai ka ce ha, i, ha, i. Amma in dai ka ga ba alama a ɗan nan wurin, to yana nufin ɗauri aka mishi. To kun gani kamar nan, kun ga nan ba ɗauri ba ne. Menene nan? Ha, ha, a. Nan hi mene? A. Nan fa ho, a. Nan fa hu, a. Nan fa he, a. To kun gani nan hai, nan mene? Kun ga nan ɗauri aka yi mishi. Nan menene? A, sai aka ɗauko wasalin u. A, u. Nan fa a ne ko? Sai aka sake ɗauko wasalin mene? I. A, i, a, i. Ba ɗauri aka yi ba, saboda daman a Hausa wasula biyu ne kaɗai suke iya ɗauri ko? Da wasalin U da wasalin mene? I, watan U Da kuma mene? I. Su ne suke iya ɗaure wani wasali. To kun ga a nan kuma, kun ga dama mun ce U yana ɗaure wasali ko? Kun ga au, au. Kun ga I ma yana ɗaure wani wasali. Kun ga ai, an ɗaure A da I, ai. Yawwa. To sai kuma bari mu ɗan ciro wasu kalmomi daga ciki. Kun ga kamar a nan za ka iya ciro wasalin mene? Ai za ka iya ciro kalman mene? Haki ko? Haki. Kun ga ha, watan wannan ha, sai ka nemo ki daga gidan ka, ki ko kuke ko ka, ki. Ka shine A da mene? K da A ko? To in ka ɗauko mene? K da I ya dawo ki, kaki kenan ko? Za ka iya ciro ma, za ka iya cewa, za ka iya ciro kalman mene? Hausa, Hausa. Mu ɗauka hau, ga hau nan ko? Wannan shine hau. Sai mu nemo sa, sa si so su sai shine mene? S A ko? Hausa. Za ka iya ciro kalman mene? Hassada. Kun ga nan ga has, wannan shine has ko? Has, his, has. To kun ga in zan ce hassada zai dawo mene? Has. To has, gaɓan has ko? To sai mu sake sa wani, muyi a tara da mene? Sa, a tara da mene? Da. Kun ga ya ba mu mene? Ya ba mu mene? Hassada. Allah ya raba mu da hassada ko? Yawwa. To a nan waɗannan kenan. A nan ma za mu iya ciro wannan, za mu iya ciro wani kalma, kalman au. Auna, auna abu, kamar auna abu ko auna gero ko auna dawa. Kun ga nan shine mene? Au. Sai mu nemi, sai mu sa mishi mene? Na, auna ko? Wannan shine auna gero ko auna wani abu ko? Ko za mu iya yin ciro kalman mene? Aiki. Wannan mene ne? A da I shine mene? Aiki. I ko? To kun ga ai, aiki ko? Wannan shine aiki ko? Yawwa. To kun ga wannan kenan. Sai mu je kuma ina ga shi kenan ma. Ko za mu iya ciro kalman hula a nan. Kun ga wannan mene ne? Ha, hi, ho, hu, he. To kun ga daga nan hu ɗin nan za mu iya nemo kalman hula. Wato H da U shine hu. Mu je gidan la, L da A shine la. Kun ga hula kenan ko? Yawwa. To sai mu zo kan ja, ji, jo, ju, je. Wannan shine mene? Ja, ji, jo, ju, je. Kun ga ja da A da J da A shine ja. In na ɗaure shi da N ya dawo N, jan, jin, nan kuma jin, John, Jun, Jen. Sai nan fa jam, jin, jom, jum, jem. Nan fa ja da S, jas, jis, jos, jus, jes. Ja da R, jar, jir, jor, jur, jer. Sai nan kuma ja, ja da ɗan uwa an ɗaure shi da G. Ja in an ɗaure shi da G, kun ga ja an ɗaure shi da G, jaj, jij, joj, juj, jej. Ja in an ɗaure shi da L, jal, jil, jol, jul, jel. To kun gani kenan. To kun ga wannan menene? Ja aka ɗaure shi da U ya dawo mene? Jau. Ja aka ɗaure shi da I ya dawo mene? Jai. Yawwa. To bari mu ciro wasu kalmomi daga cikin nan. Za mu iya rubuta kalmar mene? Jim, La ko? Za mu iya rubuta kalmar mene? Mene? Za mu iya rubuta kalmar mene? Juju ko? Ju, okay, ju, ju. To, za mu tsaya a nan, insha Allahu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wani lokaci. Kar ku manta ku mana subscribing, following, liking. Mun gode.